Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shiri na musamman da yake tattaunawa, ko in ce da ya saba tattaunawa kan al'amuran da suka shafi harkar wasan damben gargajiya. Tun da kan 'yan wasan damben, masu gidajen dambe da dai dukkanin sauran masu ruwa da tsaki a fannin wasan damben gargajiya daban-daban. A wannan lokacin ma muna filin wasan damben gargajiya na Dr. Mamman Shata Open Air Theatre da ke garin Katsina, duk ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Sandambe na Aminu Ƙaura Goje mai Alaba Rago, tare ɗan uwa abokin aiki Ali Ramos mai tashar Ali Ramos TV. Ni Muzammil Muhammad da ke jihar Kano, mamallakin tashar Mazajen Fama TV, nake muku barka da lokaci. Ali Ramos, barka da wannan lokaci.
Muzammil, mun tashi lafiya.
Alhamdulillah Ali Ramos, ya ayyuka, ya gida kuma?
Wallahi alhamdulillah.
To Ali Ramos, mu fara da wannan shiri zai mai da hankali kacokan akan abin da ake cewa wai rana ba ta ƙarya.
Sai dai uwar ɗiya ta ji kunya.
A yau ne za a fafata damben ₦150,000 tsakanin Bahagon Alƙansila ɗan ƙarami da shi da 'yar mage. Dambe ne wanda ni na san an fafata shi, kowa ya buge kowa. Sai dai kisan wani ya fi na wani muni. To wannan dambe a kan shi za mu ɗan tattauna daidai lokacin da shirin ya ba mu. Ya kake ganin wannan dambe?
To gaskiya Muzammil, wannan dambe ce wadda duniya ta daɗe tana son wannan damben dama. Saboda an yi dambe na farko, 'yan mage ya bige Bahagon Alkansila, aka ƙara dawowa Bahagon Alkansila ya bige 'yan mage, aka sake ɗora kuɗi kuma 'yan mage ya ƙara bige Bahagon Alkansila. To abin da ke ɗauka hankali, yadda Bahagon Alkansila ya kama da wuta a jihar Katsina. 'Yar mage yana lokaci a jihar Katsina. To kaga kowa gwani ne.
Gaskiya ne.
Saboda dukkansu in dai aka taka dambe, turmi ɗaya ne ko biyu. In yanzu 'yan mage ka taka dambe da shi in dai nan jihar Katsina ne, to turmi ɗaya ne ko biyu ya gama.
An yi abin da
An yi ta an ƙare. Haka shi ma Bahagon Alkansila ɗan ƙarami mai dambe, shi ma in dai ka taka dambe da shi a cikin nan katafaren fili na Dr. Mamman Shata Open Air Theatre ke jihar Katsina, to gaskiya an ka kai turmi uku da shi, ka kai gwanki.
To yanzu misali wannan dambe da za a fafata, possibility, yiwuwa ba kake ganin ya fi kusa da ya samu nasara a wannan wasan?
To ai gaskiya Muzammil, wannan wasan yana da haɗari sosai. Ka san haɗarin shi, dambe ce mugun dambe tsakanin hagu da hagu ne, kuma kowa bai jira kuma kowa bai da haƙuri. Saboda damben an riga an saba yin ta. Duk wanda zaka ce wai ka ce yau kamar wane ya yi nasara, to idan ka faɗi qualities ɗin wannan, kana ganin shi ma, to ka kalli wancan qualities ɗin nashi na wancan guda a wannan karawa ta shi ma gani. To in ka diba ka ga ba za ka yi saurin cewa wane zai yi nasara ba. A dambe ce mace ce mai ciki sai an tashi. Saboda 'yan mage yana da salon dambe da yawa. Yana dambe yanzu idan ya ga wannan mafita ta ƙi mashi, zai iya canza mafita. Haka Bahagon Ali Kansila shi ma idan ka ɗauki dambe tai, yana dambe yana auna yana lissafa ka a yadda ka zo. To mafi yawancin shi idan yayi wannan salon ya ga hanyar ba ta ɓulewa, to yana cikin yi sai ka ga ya canza wani salo.
ba
Yanzu mu ɗauka kamar wata dambe da ya fafata jiya da shi da Bahagon Shagon Shago. A turmin farko idan ka kalli damben zaka ga Bahagon Alkansilan ya yi dambe irin yadda aka san shi yadda yake dambe. To amma a turmi na biyu da ya ga damben ta ɗan kiyama yadda yake so ko, sai ya canza salo. Sai ya koma, za ga duk tashin sai ya bar neman sama, sai ya koma haƙarƙari yake masu.
Na ga tabbas wannan a turmi na biyu haƙarƙari yake.
Yawwa, to kaga da aka sake dawowa kuma turmi na uku, inda shi Shagon Shagon gai yake ganin kamar zai yi faka-faka ne. To ka san shi aka ce hagu ce dama da hagu. To gaskiya wannan damben komi zai iya faruwa. Inda kila ko shi kuma wani lissafi ne ya ɗauka wanda ba shi ba ne ba. Sai ya taso sai ya faka-faka, to na a wannan turmin ƙarshen sai Allah ya ba wannan Bahagon Kansila sa'a ya buge shi. To kaga duk mutumin da aka ce yau idan ya taho yana taka dambe, a turmin farko idan ya buga wannan salon ya ga bai yi nasara ba, to zai canza. Idan kuma ya ƙara shi ma wannan ɗin ya ga bai yi nasara ba, to kuma zai ƙara canzawa. Yanzu ka ɗauka kamar shi ma 'yan mage yana da salon dambe da yawa. 'Yan mage yana da wayan dambe. Idan ya taho farko tashin farko ya yi iya bakin ƙoƙari ne abin da zai yi, ya ga wannan hanya ita ma ba ta ɓulewa, to zai iya canza salo kuma idan aka dawo shi ma. Za ka ga in wannan sai wannan misali a turmin farko ya aje ƙafa, ya ga damben bai mai yadda yake so ba, wallahi in ya dawo turmi na biyu zai iya canza ma wani salon kuma wanda kila kai baka ma taɓa ganin shi ba. Saboda mutum ne mai lissafa dambe. Saboda 'yan mage ai kaga ba jiki ke gare shi ba a dambe. Amma saboda irin planning da ke gare shi da wayo na dambe, za ga akwai wanda sun yi ƙarfi ne, sun girme shi a shekaru, sun girme shi, sun yi shi ƙarfi, sun yi shi wayan dambe, amma kuma za ga yana dambe da su lafiya Yana fita.
Kuma yana fita. To yanzu mu kalli wasu abubuwa wanda 'yan mage yake da su Da kuma wanda Bahagon Alkansila ke da su, wanda kowane dama ce ga kowa. Misali, bari mu fara da 'yan kallo, fans. 'Yar Mage ya fi Bahagon Alkansila fans a wannan gida.
Gaskiya ne wannan.
Kuma wata dama ce ga 'Yan Mage, kuma dama za ta yi kowa ga Bahagon Alkansila. Abin da nake sa nake faɗa haka, za a iya zuwa idan ban turmi na farko a ce babu kisa. In 'Yan Mage ɗaga kai ya ga 'yan kallon nan suna ta so su ga ya kawo musu result, kuma ya bai kawo result ɗin ba, zai iya zuwa ya buɗe wuta. Wadda wannan buɗe wuta shi kuma Bahagon Alkansila zai yi dama da wannan, saboda duk damben da ka fiye nuna sai ka buge, to a ita aka fi buge ka. Abu ɗaya nake nan. Abu na biyu kuma, za su iya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Ka san in ana maka irin jinjaran ɗin nan, to ji za ka kamar ƙara ma ƙarfin wasu mutum ɗaya ko mutum biyu, wanda wannan zai iya bashi gudunmuwa ya zo ya buge Bahagon Alkansila. Sannan abin da za mu duba, idan muka duba sauran dambe na 'Yan Mage, sau tari duk da dai mun ba za ta taɓa zuwa da haka ba. Abin da ke nufi, irin yadda ke tashi wa 'yan dambe fafafafa nan, ba zai Bahagon Alkansila haka ba. Saboda me? Saboda ya san kisan da ya masa kisa ne wanda ko za a yi ma baka so a ma a gaban ka, saboda in ka ji ana a gaban walidai, a gaban iyaye da kakanni, irin shi ne wanda za a ma a gaban su, a zo a maka bugun sakwara 'yan Legas. To shi ko Bahagon Alkansila, in muka duba damar shi, dan dambe ne wanda baya son dukan banza. Da ya dake ka ya kai duka da kiska ko da kai bai samu gare ta hakan nan ya ta aunawa. To irin wannan damben, wato kamar da ka faɗa, sai dai an tashi, saboda Bahagon Alkansila Katsina nan dai ba nan aka haife shi, amma tana son shi kuma yana damba a cikin ta.
Gaskiya ne wannan.
Kazalika shi ma kuma 'Yan Mage dama garinsa ne. Sai dai kuma duk wani mafi 'Yan Mage fa, in ka auna tarihi, abin da ya nuna, mafi akasari kashe-kashen da ake masa a Katsina ake masa.
Gaskiya ne.
Garkon Kurma anan ya buge shi, Bahagon Alkansila anan ya buge shi. In ba Maraba da gidan je kwanakin ba aka dan, ni ban san ma wani ko ga zaka mana zarin wasu kashe-kashe da aka masa a waje ba a cikin Katsina ba.
To ko idan ka auna, misali Muzambilu, ka auna irin kashe-kashen da yi wanda aka yi masa. Ka san shi gwani, shi wanda an kashe shi yau duniya za ta sani, amma shi idan ya yi kisa to dama Za ta sani, amma masoyan shi kadai.
ita ma za a sani. Dan dama jira ake.
Saboda ka sanin me yasa nace haka? Yanzu a duniya 'Yan Mage kisa biyu yan Bahagon Alkansila nan A Katsina, kuma dukkansu ina ga duk turmin farko aka yi shi, ana tahowa, akwai wanda ina ga ba a yi minti 1 ba, ana takawa ana tahowa aka kiliya 'Yan Mage baro Bahagon Alkansila.
Katsina.
Amma saboda ni shi gwani ne kuma nan gidan shi ne, to shi ya sanya za ga mutane sun fi ganin wannan kisan da ake yi mishi a gida ne sabanin wa'anda yake yi.
Ya, amma duk da haka ka san in ana magana 'Yan Mage, kowa in za ka mai bashi matsala, yanzu Garkon Kurma ake kawowa, saboda shi masa wannan kashe-kashe a Katsina, kuma an sa musu damban tafi uku a Maraban Nyanya, damban bata kisa ba. So shi yasa nake tunanin kamar duk wasu kashe-kashe da aka yi masa a nan jihar Katsina ake masa.
Yanzu mu ɗauka kamar kisan Garko Kurma da ake ta magana yi ma 'Yan Mage, yayi ma 'Yan Mage. Garko Kurma abokin damben 'Yan Mage ne, suna damba da 'Yan Mage, amma mafi yawanci damban da suke yi ko damban da ya kashe shin ai ba su ba, yanzu in aka ce ka lissafo damba guda 10 wadda suka yi ta kasuwa ce kawai, babu ita.
Dama duk an fi sa kuɗi.
Yawwa, to kaga idan ka bige ni ɗaya, biyu, uku, Mai daraja, to ni na kasuwa ai abokin nema ne, kuma in mun yi na kasuwa mutane na so, kuma za su yi mu alheri, kuma dama ne.
Ai damban ne mai daraja. Ai masu gidajen damban da suke tada su a banza gara ba su dan ta goma shi.
To, amma shi ana magana kisa ne ai nan wajen. Amma in an ce a juri ruwa zuwa rafi, wata rana tulu zai fashe. To in har za a ci gaba da irin wannan damban, ana yin ta kasuwa, ana yin ta kasuwa, idan rama kisa wurin 'Yan Mage ba wani abu ne.
Yanzu kana ganin ka 'Yan Mage ya fi kisa damban kasuwa kan damban gasa kenan?
Ba ya fi 'Yan Mage ko ina yana kisa. Ba wai ya fi kisa bane, ban maganar kisan Garko Kurma da kake masa alaji. To ko kai yanzu ila kana dambe, in ya zama na damban ku damban kuɗi ce kawai kuke yi, ba wai damban kasuwa ba, to kaga dole idan kana bige ni, ka bige ni ɗaya, biyu, uku, duniya za ta shaida. Amma in a ce muna yin na kasuwa, muna yi, muna yi yau da gobe, yau da gobe, wata rana ma ni ma zan iya bige ka ba sai an sa kuɗin ba.
Haka take, Ali Ramas. To masu kallo da sauraro, kada dai ku shafa. Kuna tare da tashar Mazajen Fama TV da kuma Ali Ramas TV da muke tattauna akan wasan damben gargajiya wanda za a fafata yau a filin wasan damben gargajiya na garin Katsina Dukku tsakanin Bahagon Alkansila da kuma 'Yan Mage na ɓangaren yankin Kudu. Ku yi mana subscribing, ku yi mana liking da kuma turo comment ɗinku domin ganin yadda waɗannan wasanni za su kasance. To Ali Ramas, idan wannan dambe ta zo, a misali kaso 100, ina ka fito da nasara, arewa ko gurma a kudu, gurmaɗa ko kuma kudu?
To ai Muzambilu, ita fa nasara Daga Allah ne, ba ni ke ba da ta ba.
Daga Allah ce, amma misali Ba wanda ke ba nasara sai Allah.
Kuma Ka san wani abu? Mafi yawanci yanzu a ni hasashe na idan na yi, ba wai hasashen kowa ba ne ba. Zan iya cewa misali, zan iya cewa kila wani zai yi nasara. Ƙarshe ba shi ke da nasarar nan ba. Ita kawai nasara mu ban ma Allah ita. Tashi ce, duk wanda aka bige dama ya saba.
To ai tsaya ka ji, ita nasara ta Allah ce. Kuma ba wai nasara ba ma, har tattaunawa tamu na muke kai yanzu Allah ya tsara za mu zama tattauna kan al'amari. Amma akwai ilimi na abu. Kai yanzu misali akwai abin da kaga mutum zai yana yi, zaka ce wannan yaron ba zai gama lafiya ba. Ai bai gama lafiyan ba. Bai fa ƙare ba, yana ci kace wannan yaron ba zai gama lafiya ba. Kuma tabbas in bai daina abin da yake ba din, in aka bibiyi abin za ƙarshe bai gama lafiyan ba. Saboda mai yau da gobe ilimin rayuwa ya sa an fahimci wani abu. Yanzu misali kamar dambe ne wannan ake muke magana dambe yar mage. Akwai wanda in ya yi nazarin wasan ya kalli yan mage, ya kalli Bahagon Alkansila, zai iya cewa wataƙila wannan damben kaso 70 cikin 100 wane ya fi rinjaye, kaso 30 cikin 100 wane ke da rinjaye. Ba fa haka ke nufin in ya faɗa daidai za ta kasance ba. Za ta iya ta kasance kuma za ta iya ba ta kasance ba. Shi za ka kasance
To gaskiya Muzambili, ni a hasashe na wannan, in ma wannan ne abin ga kawai gaskiya probably kawai 50-50 kowa zai iya yin nasara.
Kowa zai iya yin nasara.
Wallahi saboda damban na gaya ma damba ce mai haɗari, har guda mugun dambe.
Eh to To kuma duk bahago da ma fi sai dambe da bahago.
Wallahi. Eh to ai kaga in aka yi tare kowa ya san hannun mugun shi kuma ya san hannun karin shi. To in aka yi tare kawai wanda ya riga mai ragon baraye kaya ce. Amma dai wannan damban gaskiya ni na ya ganin ta.
To ba ka ganin cewa misali kamar a garin Katsina ne shi kanshi yan mage yana da mataimaka, ba iya shi kaɗai zai damban ba?
To ai ita yana da mataimaka. Bahagon Alkansila shi haka nan Ko ba garin su ba ne ba.
kawai shi ba garin su ba ne.
Ai dan bace. Yan mage roƙon Allah zai ba, Bahagon Alkansila roƙon Allah zai. In ya tashi, in Allah ya tashi badawa zai ce wannan ɗan gari ne, wannan ba ɗan gari ba ne ba.
Yanzu misali wannan kasa kashen ma bi da yan mage aka yan mage bagon Ali da damban kasuwa ya masa su ko?
Duk damban kuɗi ce kuma dan nan Katsina aka Eh.
Duk damban kuɗi ce? Ta. Masu kallo da sauraro, muna dakon ra'ayinku akan wannan dambe. Idan Allah ya sa wasan ya zo gare ka kafin a buga wasan, in kuma sai ka ce to ga wanda kake hasashe a comment section. In kuma ya riga ya zo ka ce to dama in dan ne, sai ka ce mana to dama haka ne hasashe. In kuma ba wannan sai ka ce mana to gaskiya wannan wasa ya bayar da kai a da ga yanda kai hasashen zai kasance, kuma daga baya Allah ya canza al'amarinsa.
Gaskiya ne.
Alramas, ina ganin ai sallama da masu sauraro domin saboda yanayin lokaci.
To masu kallon mu da sauraron mu, ku yi tururuwa domin ganin yadda za ta kasance a wannan katafaren fili da za a fafata wannan wasa na zunzurutun kuɗi naira 150,000 a nan gidan damben jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin mai gayya mai aiki Alhaji Aminu na ɗan Auta.
Na'am. Alramas, muna godiya.
To muna godiya Musambuli.